Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai suna Love Story Hausa Novel TV, inda muke kawo muku ƙayatattun littattafai. Yau ma muna tare da ƙayataccen littafinmu mai suna ‘'Ya'yanmu Amanarmu, wanda marubuciya Ishat ta rubuta, tare da ni Binti Umar, wato ɗiyar Umar, da zan karanto muku. Yanda muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. ‘Ya'yanmu Amanarmu, kashi na ɗaya. Kamar kullum, yau ma masallacin unguwar Ɗorayi da ke cikin garin Kano cike yake da matasa da magidanta, har ma da yara suna sauraron wa'azin da ake yi a duk Laraba ƙarshen sati a wannan masallaci mai albarka. Malam Adam shine malamin da yake gabatar da wannan wa'azi duk ranar Laraba. A koda yaushe ana samun jama'a da dama suna zuwa wajen sauraron wa'azin da yake gabatarwa, hatta da yara ƙanana ba a bar su a baya ba. Wasu su ne suke kawo kansu, yayin da wasu yaran suke zuwa tare da iyayensu. Kamar kullum, yau ma ya nutsu yana sauraron Malam Adam wanda yake bayani akan irin amanar da Allah ya ba wa iyaye wajen kula da ‘ya'yansu. Kamar yadda ya zamo al'ada ta mutane da dama, idan suna sauraron wa'azi, za ka samu kowa jikin shi ya yi sanyi saboda ana karanta maganar Allah. Sai dai wasu da dama zukatansu suna yin sanyi ne kaɗai lokacin da suke zaune inda ake gabatar da wa'azin. Suna barin wajen shaiɗan yake samun damar shiga zuciyarsu ya kawar musu da duk wani imani da ya shiga a cikinta. Wannan ɗabi'a ta zama ruwan dare a zukatan mutane. Da wuya za ka samu cikin mutane 10 a samu mutum biyar wanda ba sa da wannan ɗabi'a. Za ka samu ko maƙabarta mutum ya je, iyakar jimamin da zai yi na lokaci kaɗan ne, kafin wani lokaci kuma ya koma ga aikata saɓon da yake yi. Duk da ɗan adam Allah ya yi mishi saurin mantuwa. Sai dai mutane masu ƙarfin imani da jajircewa wajen aikin Allah ba sa barin shaiɗan ya samu damar shiga zukatansu bare ya yi nasarar tarwatsa imaninsu. Malam Adam ya ci gaba da faɗi, kamar yadda kuka sani, yau kusan sati na uku kenan muna magana akan abu ɗaya. Ba komai ba ne ya sa muke maimaita wannan, saboda wannan abu shine babbar matsalar da mu iyaye muke fuskanta a wannan zamanin. Kuma dole sai mun jajirce wajen yaƙar wannan musiba da shaiɗan yake shigo mana da ita har cikin gidajenmu. Allah da ya halicce mu ya danƙa amana da yawa a gare mu, wanda kafin kowa ya zo duniya sai da ya ɗauki alƙawarin zai yi duk wani abu da Allah ya sharɗa mishi. Tabbas haka yake, Allah ya saka amanar ‘ya'yanmu a kanmu, kuma akwai ranar da kowa zai tsaya a gaban Allah domin ya faɗi wani irin kiwo ya ma amanar da Allah ya bashi. Kada ka yi tunanin don ka ciyar da yaranka, ka tufatar da su, ka ilmantar da su, shikenan ka sauke nauyin da Allah ya baka. Wallahi mu iyaye maza sai mun tashi tsaye, domin bayan amanar yara da take kanmu, hatta da matanmu amana ne a gare mu, kuma haƙƙinsu yana wuyanmu. Domin idan kai mai gida baka tsaya kai da ka fata ba wajen ganin matarka tana kula da yaranku, tabbas kai ne a ruwa. Da yawa iyaye maza suna yin kuskure wajen sakarwa mata tarbiyyar yara, saboda muna ganin mu bamu da lokacin zama a gida. Don ranar da Allah ya tsaida ka a gaban shi ya tambaye ka, za ka faɗa mishi baka da lokacin zama a gida ne? Haƙiƙa wannan ba hujja ba ce. Dole iyaye mu kula da zamantakewar iyalanmu, domin wannan shine kuskure na farko da ake samu wajen taɓarɓarewar tarbiyya cikin gida. Duk yanda ka kai ga son yaranka, dole ka koya musu yanda za su zauna tsakaninsu, domin halaccin da yake tsakaninsu ba shi ne ya ba su damar kowace irin cuɗanya a tsakaninsu ba. Musamman idan aka ce kana da yara mata da maza, dole ka sa ido wajen mu'amalarsu, ko da kuwa sun kasance Hassan da Husaina, wannan shi ne ƙarshen kusanci ko. Ko da kuwa sun kasance uwa ɗaya uba ɗaya, dole ka sa ido wajen mu'amalarsu. Saboda shaiɗan yana yawo a jikin mutum tamkar yadda jini yake yawo. Illar shi ta fi illar mummunar guba. Zai iya shiga gidanka ya tarwatsa duk wani farin ciki da kake da shi. Matuƙar iyaye ba su cire son zuciya suka kula da amanar da Allah ya ba su ba, to haƙiƙa muna cikin tashin hankali. Ina ƙara jawo hankalinmu, ba wai kula da yanda yaranku suke fita waje shi kaɗai ne haƙƙi a kanmu ba, ko kuma shi kaɗai ne ke koyar da tarbiyya. Tarbiyya tana farawa ne daga cikin gida. Dole sai mun koya wa yaranmu yanda za su zauna da kowa a cikin gida kafin mu fara tunani, nuna musu yanda alaƙarsu za ta kasance a waje. Ka nuna wa yara so ba shi ne kare amanar Allah ba, domin masu iya magana suna cewa ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka kuma duniya ta so shi, kuma wannan maganar haka take. Ina fatan za ku fahimci wannan bayanin nawa, domin da yawa abin da yake kawo rashin aiki da abin da ya dace rashin saka fahimta ne.
Kowa zai iya ɗaukar magana ɗaya ya bata ma'ana da yawa, kuma ba komai ba ne yake kawo haka illa rashin fahimta. Abin da muka karanta kuskure, Allah ya yafe mana. Abin da yake daidai kuma Allah ya saka mana da mafificin alkhairinsa. A nan na kawo ƙarshen wannan karatu namu na yau. Kuma ina mai baƙin cikin sanar muku daga yau ba za ku ƙara ji na ba sai nan da wani lokaci wanda ba zan iya cewa gashi ba, domin ni ma Allah ya nufe ni da tafiya Madina domin ƙara karatu. Amma akwai yarana, na san za su iya ci gaba da karatun da kuke yi, duk da na san ba kowane zai zo wajen nan ba, amma ina fatan a samu rabi daga cikin ku suna halartar karatun, domin ba a so don wani ya bar waje kuma a ce shi kenan komai ya tsaya. Da ana haka mu ma da ba mu zo muka samu addinin Allah ba, da magabata sun so su ma da ba su ƙara ɗaukaka wannan ilimi ba, da sun bar shi daga kan wanda ya karanta kuma ya tafi. Amma sai suka dage wajen tabbatar da wannan addinin Allah, gashi muna cin gajiyar shi, yaranmu suna ci, kuma haka muke so mutanen da za su zo bayan mu su ma su ci gajiyar shi. In akwai mai tambaya zai iya yi kafin mu rufe wannan karatu. Wani matashi ne ya ɗaga hannu yana faɗin, Allah gafarta malam, kamar yadda ka ce a kula da mu'amalar yara ta cikin gida a tsakaninsu. Shin shi kenan ba za mu bar yaranmu su riƙa wasa da junansu ba idan suka kasance maza ne da mata? Gyara gilas malam yayi ya ce, wannan shine rashin fahimtar da nake magana a kai. Na tabbata idan muka bar wajen nan za a samu wanda zai iya cewa na haramta wasa tsakanin 'yan uwa. To amsar tambayar ka a nan ita ce ba wai na hana wasa tsakaninsu ba ne, amma abin da nake nufi, ina jiye mana tsoro akan wannan zamanin. Yaranku za su iya wasa a tsakaninsu, amma wani irin wasa? Wannan shine ainihin abin da nake nufi. Ka zama mai saka ido akan yaranka, musamman iyaye mata, domin su ne suke zaune da su a cikin gida. Duk yanda ka koya ma yaranka haka za su tashi. Ina fatan ka fahimci maganata. Taɓe baki wani alhaji yayi wanda yake kusa da wanda ya tambayar. Kallon agogon hannun shi yana faɗin, gaskiya yau an ci lokaci da yawa, kusan sati 2 ana maimaita abu ɗaya, haba. Malam ya ce, Alaramma, ka yi mana addu'a, na ga lokaci ya tafi. Kuma ina roƙon addu'a a gare ku yanda zan yi wannan tafiya Allah ya bani sa'a karatu kuma ya bani ikon dawo muku da wani sabon karatun. Idan akwai wanda na ɓata mawa ina neman afuwa, ni dai na yafe ma kowa. Bayan an yi addu'a wani matashi ya tashi yana faɗin, za a ajiye akwatin gudunmuwa da ya kamata a haɗa ma malam. Duk wanda yake da hali daga nan zuwa jibi zai iya kawo tallafin shi. Haka kowa ya tashi ya fita, wasu suna mai jimamin tafiyar malam. Ƙarar hon ce ta sa mai gadi ya yi saurin tasowa ya zo ya buɗe gate, da gudu motar ta shigo. Riƙe baki mai gadi yana faɗin, yau kuma waye ya taɓa mana alhajin Allah? Wannan irin tada ƙura haka? Yana rufe gate ɗin ya ruga zuwa wajen alhaji. Bayan ya buɗe mashi ƙofa ya duƙa yana faɗin, barka da dawowa alhajin Allah. Hannu ya ɗaga mashi yana faɗin, yauwa sannu Kalla, ya gidan? Wanda aka kira da Kalla ya ce, lafiya lau alhaji. Wucewa cikin alhaji yana faɗin, ya yi kyau. Rufe ƙofar mota Kalla yana faɗin, gaskiya yau an taɓa alhaji, amma kuma ai yau Laraba. Daga wajen karatu yake, kai ina jin dai a hanyar shi ta dawowa nan aka ɓata mishi rai. Da sallama alhaji ya shiga cikin gidan shi, wasu yara su biyu da suke zaune a falo suna kallon ne suka amsa sallamar shi. Da gudu suka tashi suka nufi wajen shi, suna zuwa suka rungume shi suna faɗin, sannu da zuwa daɗi. Dariya ya ce, yauwa yarana, ya na ganku ku kaɗai a falon, ina sauran suke? Ɗayan macen ce ta ce, ai anti Mubina tana ɗakin yaya Jamil suna kallo. Murmushi ya ce, to ina ita Mufida take? Namijin ne ya ce, sun fita ita da yaya ƙarami siyo ice cream. Dariya ya ce, to ina momi? Wata farar mata ce take sakowa daga bene fuskar ta ɗauke da murmushi. Cikin muryar yara ta ce, ita kuma mami tana sama tana jiran daɗi. Saurin kallon saman benen suka yi gaba ɗayansu suka sa mata dariya. Ƙarasowa ta yi tana faɗin, sannu da zuwa. Ya ce, yauwa momi, ya gidan? Ta ce, gidan gashi ba daɗi, tun ɗazu muna jiran daɗi ya dawo mu ci abinci amma ya je ya tsaya a waje. Ai na san yau Laraba kuma kuna tsayawa karatu, amma ai ba kwa irin wannan daɗewa. Tsaki Alhaji ya yi tare da zama kusa da ita yana faɗin, wallahi ke ma kya faɗa, ai dai daga yau na daina tsayawa karatun nan. Dama can ni ba wani zuwa nake ba, kawai dan dai Alhaji Sambo ya matsa mana ne. Amma dama irin waɗannan malaman da kaga suna karatu to ƙarshen maganar zaka ji sun ƙare ta da neman taimako. Wannan malamin sati 3 kenan yana magana ɗaya, ni wallahi gani nake ma kamar da ni yake. Eh mana, yau sati na 3 da fara zuwa amma bai da magana sai ta kula da yara, sai ka ce an faɗa mashi bana kula da yara na. Yau da ya gama shine ya rufe da maganar wai zai tafi karatu Madina. Kin ga dama can ya san da maganar karatun shi yasa ya zo yana mana karatu. Ana gama addu'a kuma wani ya tashi wai ana neman tallafin kuɗin da za a ba malam. To da bai san bai da kuɗin ba kuma ya jajibo tafiya. Ya dage dole sai mun koya wa yaranmu irin yanda Suke tarbiyyantar da nasu? Ke ina kike ganin haka zai yiwu? Murmushi Momi ta yi ta ce, ai dama tun da na ga ka fara tsayawa ɗaukar karatu, na san waɗannan malaman sai sun canza maka aƙidarka. Ta ya za a yi tarbiyyar ɗan mai kuɗi ta zo daidai da ta ɗan alaramma? Ai hanyar jirgi daban ta mota daban. Su fa ɗiyansu ko bacci yarinya za ta yi to da hijabi a jikinta, cikin gida ma ba za ta cire hijabi ba. Idan kaga tana magana da ɗan uwanta sai ka ɗauka da surukinta take magana. Wai a wajen su wannan duk iya riƙe amana ne. To duniya idan ƴan uwa ba su zauna suka yi fira a waje ɗaya ba ya ake so su yi? Idan ba sa zama suna cin abinci tare ta ya soyayya da shaƙuwa za ta shiga tsakaninsu? Idan ba sa faɗa wa junansu damuwarsu ta ya tausayawa za ta shiga tsakaninsu? Ni fa ban yarda da irin wannan maganar ba. Kai ne da ka fi su har wucewa duk masallatan unguwan nan ka tafi wata unguwa can wai Ɗorayi. Alhaji ya ce wallahi laifin Alhaji Sambo ne, shi ne ya dage wai malamin ya iya karatu. Momi ta ce ai ga karatun nan yana muku yana fakewa da zagin ku, wato yaran mu ba za su sake ba. Alhaji ya ce ni ma haka na gani, shikenan yaran namu suna ciki ɗaya a ce amma wai sai ka kawo wani takunkumi ka saka musu. Idan ba dama can yaran ba 'yan halak ba ne ta ya za a yi su iya neman junansu da wata lalata ko kuma wata sha'awa ta shiga tsakaninsu? A duk inda kika ga an yi haka to idan kika duba dama can ba ciki ɗaya suka fito ba, domin duk wata soyayya da take tsakanin 'yan ciki ɗaya to wannan soyayyar ta jini ce. Momi ta ce don Allah ka daina biye ta wannan malaman can, wallahi za su iya canza mana kai. Idan su suna tafiyar da yaransu tamkar suna prison ne, mu su ƙyale mu da namu, domin duk wani ginshiƙin zaman lafiya to soyayya ce take samar da shi. Dama kuma idan kana neman zaman lafiya da soyayya tsakanin 'yan uwa to ka zo irin gidajen nan, domin mu soyayya abincin mu ce, dole yaran mu su yi rayuwar sakewa a gidansu. Idan suka fita kuma su nuna bambancin da ke tsakaninsu da kowa. Shi yasa nake ƙara gode ma Allah, yarana ko ƙawaye ba su da su sosai, ƙawayensu su ne 'yan uwansu, ba su da abokan shawara sai su. Duk lokacin da zaka same su a ɗakin mazan gidan ne, to zaka same su suna kallo, ko suna koya yaran junansu karatu, ko kuma suna cin abinci. Shi yasa ni ba zan iya yi musu shamaki tsakaninsu ba, don kowa yana da ikon da zai shiga ɗakin ɗan uwan shi. Kwana ne kawai ba zan bari su yi ba. Su ma kuma sun san wannan ba mai yiwuwa ba ne. Alhaji ya ce to idan ba su shiga ɗakin junansu ba, so ake su tafi wani ɗakin? Ai kin san Allah ko da a ce wannan malamin ba zai tafi wani waje ba, daga yau na gama zuwa wajensu. Ni da farko ma da Alhaji Sambo yake ce mun karatu ake yi, na ɗauka Alƙur'ani ake buɗewa a karanta ma kowa. Ashe wa'azi ne suke yi domin su riƙa samun abin kaiwa a baki. Dariya Momi ta yi ta ce don Allah manta da wannan magana, tashi mu je ka cire kayanka mu ci abinci. Salama su Mufida ce ta katse su, kallon su suka yi suna murmushi a tare suka ce sannu Daddy da zuwa. Murmushi ya ce yauwa kuma sannunku da shan ice cream. Ina fatan dai kun yi wa ‘'yan biyu na tsaraba. Mufida ta ce sosai ma, ai dole mu siya musu, idan ba mu siya musu ba za mu siya ba. Momi ta saki wani murmushi ta ce wallahi babu Mufida, su kaɗai kuke da su kuma su za ku kyautata mawa. Tashi ‘yan biyun suka yi suka rungume su, Mufida ta ja hannun wanda aka kira da ya ƙarami tana faɗin mu je ka ɗauko mana ɗaya wayata. Kamo ta ya matse ta jikin shi yana faɗin ai na ci yau a wajena za ta kwana sai dai ki bari sai gobe. Taɓe baki ta tare ture shi tana faɗin Daddy ka ji shi ko? Murmushi Alhaji yana faɗin kun fi kusa, kai kuma ka je ka ɗauko mata wayarta. Ka faɗa wa su Jamil ku fito mu ci abinci. Gwale ta yi mishi ta ruga da gudu ya bi ta suka shige ɗakin ta. Dariya iyayen suka saka, Momi tana faɗin Allah ka bar ni da yarana domin su ne farin ciki na. Alhaji ya ce amin, mu je ni ma ki taya ni cire kaya. ‘Yan biyu suka ce to Daddy ku yi sauri kada abincin ya yi sanyi. Dariya suka saka suka haye sama. A wani ɓangaren kuwa Alhaji Suleiman Dikko kenan. Asalin shi ɗan garin Kano ne, tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Ganin harkar kasuwanci ta fi samu yasa ya aje aikin shi ya koma kasuwanci. Yana da manyan gidajen mai garin Kano da ma wajen Kano. Haka kuma yana da gidajen haya da manyan shopping malls. An fi kiran shi da Alhaji Dikko. Yana zaune a gidan shi da ya amfani da maƙudan kuɗi wajen gina shi da yake GRA. Hatta da ɓangaren masu aiki daban yake. Hatta kuma duka yaran shi kowa da ɗakin shi. Matar shi ɗaya mai suna Rumaisa, an fi kiranta da Hajiya Shuwa domin ita 'yar Nijar ce. Yayarta mai suna Ramatu ita ce ta yi aure a Kano inda ta aure wani babban ɗan kasuwa. Shi ne yasa ta ɗauko ta ta dawo wajenta da zama. Tana da kyau sosai ga ta fara, hakan yasa a ranar da Alhaji Dikko ya fara ganin ta bai yi wasa ba ya je neman aurenta. Yaran su shida, uku maza uku mata. Babban ɗansu shine Jamil, sai Mubina, Junaid, Mufida. Bayan su sai da suka daɗe kafin suka haifi 'yan biyu, ana kiransu Amir da Amira Suleiman Dikko. Gaba ɗayansu a waje suka yi karatunsu.
Jamil ya riga su gamawa, yana aiki a Aminu Kano Teaching Hospital. Akwai soyayya da shaƙuwa sosai a tsakaninsu. Hatta da abinci tare suke ci, kowa yana da kayan kallo a ɗakin shi. Kuma duk wanda ya so yana shiga ɗakin ɗan uwan shi su yi kallo. Kowace irin shiga matan suka ga dama suna yi, kuma ba sa jin kunyar mazan, domin abin da kullum iyayensu suke faɗa musu, ba su da wasu ‘'yan uwa sama da su. Duk wata damuwarsu faɗa wa junansu. Wannan dalilin ne yasa ba su ɗauki rungumar junansu wani abu ba. Za ka iya samun wata ta yi matashin kai da ƙafar ɗan uwanta. Za su yi kallo tare, su yi karatu tare, su yi komai tare. Ko ƙarfe nawa za su kai a ɗakin junansu, iyayen ba sa damuwa, domin sun san idan za su yi bacci kowa ɗakin shi yake tafiya. Hatta da karatun addini a gida malami yake zuwa yana koya musu. Idan ka gansu da wasu baƙi, to daga cikin family ɗinsu ne. Ba ruwansu da abota da wasu bare. Kansu a haɗe yake, duk wata matsalarsu suna faɗa wa junansu. Iyayensu suna matuƙar ƙoƙari wajen ganin sun haɗa kansu. Ganin yadda suke ba ma junansu kulawa ya sa iyayensu suke farin ciki, kuma suke ganin kamar sun riƙe amanar da Allah ya ba su. A wani ɓangaren kuwa, ƙarar buɗe gate yaran da suke zaune a falo suka ji, hakan ya sa wani saurayi da ke zaune a kujerar da take kusa da ta ƙanwar shi ya yi saurin tashi yana faɗin, "Ga Abba nan." Ɗayan ƙanin shi da yake kwance kusa da ummansu shi ma saurin tashi ya yi. Dariya macen ta sa tana faɗin, "Lallai doka Abba ta fara aiki a gidan nan." Tsaki ummansu ta ja tana faɗin, "Ni wallahi ban san inda Alhaji ya je ɗauko wannan muguwar aƙidar ba. Kuma a cikin sati 2 nan ne ya fara saka mana wannan doka. A ce kai da ɗan uwanka ba za ku zauna kusa da juna ba, sai ka ce wa'anda ba sa ciki ɗaya suka fito ba. Da an yi magana ya ce saboda zamani, to wani irin zamani zai sa ɗan uwanka ya ji sha'awar ka? Idan ma haka ne, ai ba wani abu ba ne dan ɗan uwanka ya zauna kusa da kai. Kawai dai rashin fahimtar addini ne zai sa ya kawo ma mutane wata aƙida." Babban ɗanta ya ce, "Wallahi mu dai kan Abba yana takura mu. Shikenan babu damar ka zauna kusa da 'yar uwarka, to ya ma za a yi ka ji wani abu don ka zauna kusa da ita? Mu dai ba irin rayuwar Turai muke yi ba, bari ya ci ya ga muna 'yan rungume-rungume ko kuma yana ganin muna taɓa ta." Sallama Alhaji Sambo ce ta katse su. Shigowa ya fuska a ɗaure ya ce, "Ashe kuna ciki, ba ku fito ba, ba ku ji ƙarar mota ba to?" Sosa kai suka fara suna faɗin, "Sannu da zuwa Abba." Waje ya samu ya zauna yana faɗin, "Ke Laila, wani irin zama ne haka? Tashi ki ɗauko hijabi ki sa. Kuma wallahi daga yau idan na ƙara ganin ki babu lulluɓi matuƙar mazan nan suna gida sai ranki ya ɓaci." Kallon jikinta Laila ta yi, ganin doguwar riga ce a jikinta, ta ce, "Abba, amma waɗannan kayan ai ba su matse ni ba." Filo ɗin kujera ya wurga mata yana faɗin, "Kin ci gidanku, ni kike faɗa ba su matse ki ba? Shi sheɗan ina ruwan shi da rashin matsewa? Ko bargo kika saka idan ya so aikata sheɗanci ai shi sai ya yi. Amanar ku Allah ya ba mu, dole mu kula da ku, domin tarbiyya daga gida take farawa. Kai ma Salim, daga yau bana son in ringa ganin ka kana zama cikin falon nan sosai. In dai abinci zaka ci, ka zo ka ɗauka ka kai ɗakin ka, ka kuma zauna can ka ci. Kayan kallon ka suna a ɗakin ka. Da an yi magrib bana son ganin ka a cikin falon nan. Girman ka ya wuce a ce kana zama cikin gida kana kallon ƙanwarka. Duk lokacin da zaka shigo falo ka tabbatar ka yi sallama an baka izini sannan ka shigo. Kuma ko da wasa na ƙara ganin ƙafarka kusa da ɗakin Laila sai ranka ya ɓaci. Kai ma Hanza, duk da kana ƙarami bana so kana shige ma Laila. Tunda yanzu zaka shiga jami'a kai ma ka girma, zan maida ka ɗakin Salim na waje. Wannan ɗakin naka na cikin gida zaka bar shi." Sakin baki suka yi suna kallon abbansu yanda ya zo musu da wani sabon salo. Ummu ce ta ce, "Salim, ku tashi ku je, zan yi magana da shi." Bayan sun fita ta ce, "Haba Alhaji, wai wani irin sabon addini ne ka shiga haka? Wani irin tsanani ne kake so ka kawo mana cikin gidan nan? Shikenan dan an ce mu kula da yanayin mu'amalar yaranmu, shikenan sai aka ce mu dasa zargin su a zuciyarmu. Ni na tabbata ko ma wani malami ne ya faɗa maka haka, to kai kayi rashin fahimtar shi. Babu malamin da zai ce maka wai kada ɗan uwa ya zauna da ɗan uwanshi su yi fira. Duk da ban je wajen karatun ba, amma a tawa fahimtar ba haka ba ne." Murmushi Abba ya ce, "Ai dama ku mata ƙaramin tunani gare ku, duk wanda ya biye ta ku za ku kai shi ku baro. To bara ki ji, ke kanki ƙarƙashin amana ta kike. Kuma ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye ni yanda na tafiyar da kiwon ku. Alhamdulillah, malam ya haska mani wani abu da ya shige mani duhu. Kuma daga yau zan kawo sabon canji a gidana ta yanda zan kaucewa sharrin sheɗan. Ke idan kika yi wasa ma wallahi yaran nan maza zan hana su shigowa cikin gidan nan matuƙar Laila tana nan, sai dai idan tana makaranta sannan za su shigo. Idan za mu gaisa ni zan je wajen su. Ko kuma ma na san abin da zan yi, zan sa a fasa mani ƙofa ta waje ɗakin su kafin na fita su riga shigowa muna gaisawa. Ke ma sai in kira ki ku gaisa kawai, ba sai su riga shigowa ta cikin falo ba. Kin ko san yanda shaiɗan yake yawo a jikin ɗan adam? Yau mun sha babban karatu. Kuma malam ya haramta namiji baligi ya riga zama yana fira da mace baliga Ko da kuwa su ɗin 'yan biyu ne, ƙarewar uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda ke ma na ba da wayata aka mini rikodin wa'azin malam na yau. Mu je idan na gama abin da nake yi in kunna miki ki ji, na san ke ma za ki taya ni aikata aikin lada. Anya Alhaji Sambo ya fahimci abin da malam ya ce?